Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى، صلاة تقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwa, kana tare da tashar Taswira inda muke gabatar da shirin Annabin Rahama. Muna tattaunawa ne a yi wa Annabi salati, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tabbas salatin manzon Allah umarnin Allah ne, ibada ce ta mala'iku. Sannan salatin manzon Allah masu imani ne kaɗai ke yinsa. Mun fahimci umarnin Allah ne, dacewa ne da aikin Allah, muwafaka ne da aikin mala'iku. Ana samun lada 10, ana samun salatin Allah 10, ana ɗaukaka daraja 10, ana kankare zunubi 10. Addu'a Allah yana amsa ta ta sababin salatin Annabi. Kuma ceton manzon Allah ta tabbata da salatin Annabi inda ya bawa ya roƙa wa Annabi wasila a salatin. Abu na 10, salatin Annabi sababin gafara ne, sababin gafara Allah ne. A yayin da bawa ike yi wa Annabi salati, Allah zai gafarta masa, Allah zai yafe masa. Shi salati zikiri ne da babu wanda ike tozarta ko ya wulaƙanta idan yana yinsa. Kai ba ma yinsa ba, wanda suke zaune a wajen ma Allah yana haɗa su baki ɗaya a cikin ni'imar, a cikin roman, a cikin garaɓasar. Ko da mala'iku sun ce, a ya Ubangiji, wane ba salatin ike ba, wane ba zikirin ike ba, Allah zai ce, to me ya fito da shi, me ya kawo shi? Ka san wanda baya son abu, da ka ambaci abin sai abin yi masa zafi, sai abin yi masa makaki. Amma duk masoyin manzan Allah idan ya ji ka ambaci Annabi, ambatan ka ga Annabi zai faranta masa, zai daɗaɗa masa. To tunda ko yana farin ciki da ambatan manzan Allah, shi ma sai i zama cikin waɗanda Allah ike yi wa gafara. Don haka jama'a idan ta taru tana yin salatin Annabi, Allah ya mata gafara. Kamar yadda na faɗa a tun farko, wata ibada ce ya fuzu bihil muskila huwal muhaddisu. In na ce ambatan Annabi, a da ambatan da zan wa Annabi ya kai faɗin Allah wa rafa'ana laka zikiraka. Duk abin da zan faɗa wa Annabi ya kai faɗin Allah wa kana fadlullahi alayka azima inna fadlahu kana alayka kabira. Duk salatin da zan wa Annabi ya kai Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Duk yabo da kirarin da zan wa Annabi ya kai faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azimin. Duk abin da zan yi wa Annabi na in faɗi halayyarsa da darajarsa ya kai faɗin Allah Ta'ala, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda? Duk kariyar da zan ba wa annabi ya kai faɗin inna shani'aka huwal abtar? Ya kai faɗin man kana yazunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud bi sababin ila samai summa liyaqta falyanzur hal yuzibanna kaiduhu ma yagiz? Abin da nake faɗa shine, wato ni da nake yin salatin, ni nake cin moriyar, ni nake arzikin. Mai sauraron ma haka, shi ma gurin haka, ya fuzu bihil musgilahu wal muhaddisu. Allah ya yi wa annabi abin da yi masa, kuma ba zai yanke ba. Domin Allah cewa i walal akhiratu khairun laka min al ula. In ji wani masanin Allah da ake cewa Aliyul Wafa, ice sa'atul mutaakhira khairun min as-sa'atil mutaqaddima. A yanzu ƙarfe 1, a duk abin da ka sani na sha tara ta arziki da Allah yi wa annabi, minti 1 na ɗoruwa, darajar annabi ta fi haka. Ma'ana kullum Allah daɗa annabi iki. Ba kai za ka faɗi abin da ka faɗa ne gwargwadon abin da ka sani. Shi kuwa banda Ubangijinsa, wa ya san shi, wa ya san me yake ba shi? Don haka a taƙaice, ɗan uwa mai kallo na da sauraro, salatin manzan Allah gafara ne. Salatin manzan Allah sababi ne na gafara. Take Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi wa bawa gafara. Abu na 11, bayan salati gafara Allah ne, to salati kuma tsayawar Allah ne, ma'ana kifaya. In dai kana yin salati, to Allah zai tsaya maka, babu wani abu da ya isa ya kifar da kai, babu wani abu da isa ya zo ya binne ka. Allah zai tsaya maka. Don haka ko me in ya cakuɗe, arzikin salatin annabi, albarkar salatin manzon Allah, sai Allah ya baka mafita but ka fice. A dinga mamakin ya aka yi wane ya tsira, ya aka yi wane ya samu kaza, yaya kaza, yaya kaza. Kar ka daɗa, kar ka raga, albarkar salati ga manzon Allah. Kuma ai mun gabatar da hadisin Ubayyu ɗan Ka'ab, ɗaya daga cikin gangaren na Alƙur'ani, wanda ma yana cikin mutane huɗu ɗin nan da annabi ya ce khuzu anhumul Qur'an: Salim Maula Abu Huzaifa, ɗan Mas'ud, Mu'azu ɗan Jabal da shi Ubay. Don haka a hadisin annabi ya faɗa mashi, yayin da ka mai da rayuwarka baki ɗaya ga salatin annabi, Allah zai tsaya maka. Duk abin da ita so maka, Allah zai ma. Na 12, salatin manzan Allah sababin kusanci ne ga annabi. Babu abin da ke sa bawa ya zama dab da annabi tamkar salati. Domin me? Soyayya ce ta sa ake salatin. Shi kuma walil hubbi qurbun laysa yudraku bil adaw. Don haka kar ka damu, ɗan uwa mai kallo na, mai sauraro na, wane ya fi ka karatu, wane ya fi ka kuɗi, wane ya fi ka mulki, wane ai ta bashi mulkinsa, wane ai ta bashi kuɗinsa, wane ai ta bashi iliminsa. Amma kai kar ka yadda mutum ya fi ka da salatin manzon Allah. Idan ya sha gabanka da salatin annabi, to ya yi maka shal, har abada ba za ka kamo shi ba, domin ya fi ka kusa da manzon Allah. Shi kuma walil hubbi qurbun laysa yudraku bil adwi. Kusanci ga annabi na masoya ne, makiya nesanta su za a yi da manzon Allah. Shi ko annabi shine tsira, shine mafaka, shine aminci. Don haka a yayin da wane da duk abin da ya fika, to in ya fika da salatin annabi, ya sha gabanka, domin shi ne dabta annabi. Kuma tamkan misalce-misalcen da muka bayar ne, kar ka zammaci cewa a'a, sai lokaci-lokaci, sai kishirwa ta kama ka za ka nemi firinji, sai kishirwa ta kama ka za ka dumfari randarka.
Ina Annabi ya fi ƙarfin haka. Ka zama 24 hours, awa 24, kai da Annabi ba shamaki ta hanyar yi mai salati. A baka ji daga cikin bayin Allah da ya san Annabi ina cewa fa wakati wa sa'ati sarabtu li zikiri salatan wa madahan minhu karsirtu jailama. Gaba ɗaya awa 24 na ni na narkar da shi, na karkata banda ambatan manzan Allah ba abin da nake. Ta wacce hanya? Ta hanya biyu: na yi salatin Annabi, na yabi manzan Allah. Gaba ɗaya lokuta na ba ni da wani abu in ba wannan ba, in yi salatin Annabi, in yaban Annabi. Wannan ita ta mai da ni jailam, babban mutum da zai wahala wani ya risko ni. Kamar mutum ne ice zai iya hawa sama ikamo wata, ko zai wasa da taurari, ba zai yiwu ba, ko zai dawo da jiya ta dawo yau. Zai mai da ni mutum mai arziki, transformer. Duk inda ka ga wani mai haske, to daga haske na ya tsona. In ka ne wa Annabi hidima, sai kai arzikin da masu arziki su arziki da kai baka san adadin wanda suka yi arzikin ba. Sai ka zama isasshe da isassu za su isu da isarka, baka san adadinsu ba. Duka dalili hidima ta salatin manzon Allah. A taƙaice dai, arzikin yi wa Annabi salati, bawa yana zama kusa da manzon Allah a ranar alkiyama. Babu wata haja, babu wani ciniki, babu wata kadara mai tsada mai kima a wannan rana tamkar salatin manzan Allah. Domin ba wanda zai zama gashi ga Annabi sai wanda ya fi kowa yi masa salati. Inna aulan nasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya salatan. Dan haka in kai sakake, ko matarka ce, ko ɗanka ne, ko yaron gidanka ne, ko wanda kaka gani ba komai ba ne, ya fi ka yawan salatin Annabi, to sai kaga kuma alkiyama ya fi ka kusa da manzan Allah. Ɗan uwa mai sauraro da kallo na, abu na 13, salatin Annabi yana daidai da sadaka. A yayin da sadaka take mahimmanci, ciyarwa ike da mahimmanci, tun daga wamin ma razaqnahum yunfiqun har izuwa wala yahubbu ala da'amil miskin. Alqur'ani ba za ka ci izu ɗaya izu biyu ba ka ji Allah ya sake maimaita maganar a ciyar dan Allah ba, ai sadaka, ai sadaka, sai ka ji yana maimaitawa. To amma wannan za a yi ne alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Me shi yayi da shi ɗinsa, wanda ba shi da shi yayi. A to kai Allah ya baka dama kai tewa manzon Allah salati. Ma'ana duk abin da ka ji an ce sadaka tana yi, sadaka tana kare mu faɗawa kwata, sadaka tana kare bala'i, sadaka tana jawo gafara, sadaka tana jawo kusanci, sadaka tana jawo yalwa arziki. Kai sadaka ma akwai mala'iku saboda ciyarwa kullum cewa suke yi da rana ta fito, duk mai ciyarwa Allah mayar masa. Duk wanda ya riƙe hannunsa ƙanƙamau ne, hannun jarirai ne, baya bayarwa, Allah sa halaka a dukiyarsa. Duk abin da ka ji ana yi wa masu sadaka, to in kai salatin manzon Allah yana baka ladan sadaka. A'a, wa iz qataltum nafsan fadaratun biya wallahu mukhrij. Banu Isra'il da aka kashe katili a cikinsu, aka ce inna Allah ya murkum an tasbahu bakara, ku sami saniya ku yanka, ku yi kaza ku yi kaza da ita, za ku samu wani sanin wanda i kashe katilin nan. To ko da wata ibada kai aka ce ka yanka saniya ko ka yanka raƙumi, Ko ka yanka rago, ko ka yanka kaza, ko ka ranka, ko ka ɗau kuɗi, ko ka ɗau kaza kai sadaka da shi. Ka sani salatin manzon Allah a yayin da baka da shi, to lazimci salatin annabi. Salatin annabin nan zai zame maka sadaka, zai tsaya maka matsayin sadaka. Bari ma kai ya fi ma kowace irin sadaka, domin da salatin annabi ake samun abin da tunani ko hankali ba zai iya kirgawa ba. Don haka bayan salatin annabi yana tsayawa matsayi na sadaka, kai ba matsayin sadaka ba, fiye da sadaka, domin ba substitute ba, fiye da sadaka. Salatin manzan Allah sababi ne na biyan buƙata. Duk mai son Allah ya biya mai buƙata a duniya, buƙata a kabari, buƙata a lahira, buƙata a ko a ina ne, buƙata ta mace, buƙata ta namiji, buƙata ta babba, buƙata ta yaro, buƙata ta basarake, buƙata ta talakan gari, buƙata na kowane irin nau'in ɗan adam. Mai son Allah ishara hawayensa, mai son Allah ya faranta masa, to ya lazumci salatin manzon Allah. Salatin annabi sababin biyan buƙata ne. Za ka ji ana wata kalila na biya jami alhajati. Allah, don arzikin salatin annabinka da muka yi, ka biya mana dukkanin bukatunmu. Domin a hadisin da Ubayyu ɗan Ka'ab, annabi ya faɗa mashi, tudrak hajatak, a yayin da ka yawaita yi wa annabi salati, buƙatar ka za ka riske ta. Bayan kifaya ga duk abin da ita so maka, za ka samu biyan buƙata, kuma Allah ya yafe maka. Don haka a wannan hadisin sai ka fitar da fa'ida ko riba ko arziki ko sirri na salati ba adadi, amma dai daga ciki Allah yana yafe wa bawa, Allah yana tsaya wa bawa, Allah kuma yana share hawayen bawa. Allah ba zai bari wani ya ga kukanka ba ta sababin salatin manzan Allah. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da bawa ya yi shi, mun gabatar, Allah zai ma salati 10, nawa ɗaya da sababin ɗaya Allah yi mun 10. To bayan salatin Allah, fa'ida ta 15 shine mala'iku za su yi ma salati. Ɗin mai yi wa annabi salati, mala'iku su ne masa salati. Me ya salatin mala'iku? Addu'a ce, Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu. Mala'iku za su dinga yi wa bawa addu'a, Allah yi masa gafara, Allah yi masa rahama, da sababin salatin annabi. Ashe yayin da kake yi wa annabi salati, ka cancanci salatin mala'iku. Yayin da kake yi wa annabi salati, mala'iku suna taimaka salati. Wani hadisin kamar yadda na faɗa ya fassara me salatin mala'iku. Allah kai ma gafara, Allah yi ma gafara, Allah yi ma rahama. Dan girman Allah, minti ɗaya tak ka ɗauka ma ɗan uwanka ne ɗan adam, ni da kai ne. Minti ɗaya ɗin nan ina Allah yi ma gafara, Allah yi ma rahama, Allah yi ma gafara, Allah kai ma rahama. A minti ɗaya so nawa zan faɗa? Kuma wa zai iyakance, ya lissafe, ya ƙididdige, ya tattare yawan addu'ar wannan mala'iku? Kuma wa zai iya ce ma ga lissafin shi? Allah ma da yi su ya ce wa ma ya alamu junu da rabbik illa hu, shi kaɗai ne ya san adadinsu. So mala'iku arzikin salatin manzan Allah, kai fito da ma magana fili, arzikin salatin annabi, kaga mala'iku suna yin ibada da za ta zama izuwa gare ka, duk ba don komai ba salatin annabi. Fa'ida ta 16, zakatun lil musalli wa daharatun lahu. Salatin annabi Tana tsarkake mai salati, tana kuma sawa i zama kyakkyawa, tsatsarka, tsaftatacce. Ma'ana dai duk mutumin da yake salatin Annabi, daga yau mai kallona da saurarona, don Allah ka auna ka duba. Mutumin da ya shagalta salatin Annabi, wani haske yake da shi na daban, wata tsafta yake da ita ta daban, wallahi wata nutsuwa yake da ita ta daban. Da yawa wai ga bawa Allah ya bashi baiwar kaza ta musulunci, baiwar kaza ta kaza, amma ka kalli fuskar sai ka ganta dukun dukun, in ka gan shi sai ka gan shi wujiga wujiga. Da Allah zai taimake shi, ka ɗora shi ya koko ya hau yi wa Annabi salati, sai ka ga fuskar wasai, sai ka gan shi fes, sai ka gan shi tas. Sannan ina iyaye da 'ya'yanku ke ɗauko muku magana? Ina iyaye da 'ya'yanku ke haure-haure, ke bushe-bushe? Ina iyaye da 'ya'yanku a taskirarku suke kaza suke kaza? Ina iyaye da 'ya'yanku za su zuba muku shinkafar ɓera, sun san kuna da kuɗi, don ku ci ku mutu? Ina iyaye da kuka ga 'ya'ya suna yi wa iyayensu ba daidai ba, sun ma mutu sun ban musu miliyan fancaka teku, a ce yi wa baba addu'a, ko yi wa Alaji, biya masa bashi, ice me yasa shi da bai biya bashin ba? Yi wa Alaji sadakatun jariya, shi da yana da rai don me bai ba? Ɗora ɗanki, ɗora ɗanka a yi wa Annabi salati. Ka san babban matsalar da ka samu? Baka saita shi ka tarbiyyantar da shi kan salatin Manzon Allah ba. Hadisin nan, addibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Wannan fajen kunne ne, ya fi duk kamfaninnika, ya fi duk motoci, ya fi duk gidaje, ya fi duk ruwan kuɗin da za ka ban masa. Idan ka ban masa waɗannan, baka ɗora su sinadarin ƙaunar Manzan Allah ba, ƙaunar gidan 'ya'yan Annabi ba, Ƙur'ani, wallahi ɗan nan ba zai zame ma rahama ba. Wallahi ɗan nan ba zai tsinana maka komai ba. Ɗan nan ba zai belinka ba a gobe kiyama, sai dai zame maka masifa. Don haka shi salati tsarki ne. Inda ka ga malami yana yin tarbiyya, yi, bari, daidaita kaza, saita kaza. Inda ka ga makanike da injina zai gyara kaza, i daidai, i zanzan. Inda ka ga magini zai ƙawata gini, i kwaskwarima, i kaza. To salatin Manzan Allah tsarkake bawa yake. Ba ka samun kyan bawa ya fito, tsarkin bawa ya fito, mutunci da ƙimar ɗan adam ta fito, sai da yawaita yi wa Annabi salati. Saboda haka idan ana ko malaman tasawuf, duk ɗariƙun nan da ka ji suna ana faɗarsu, ka san me za a ɗora ka? Salatin Manzan Allah. Sai ka ce duk ba za ka yi ɗariƙun nan ba, salatin Annabi ne ɗariƙarka, ya ishe ka. Duk abin da ɗariƙun za su kai ka, to da izinin Allah salatin Manzan Allah zai kai ka. Abin da nake so in faɗa, salatin Annabi tsarki ne na fili, tsarki ne na ɓoye, tsarki ne da zai tsarkake ruhi. Salatin Annabi tsarki ne da zai tsarkake jiki. Ka zama mutum ba mutum mutumi ba. Ka zama tsatsarka a ruhi, ka zama tsatsarka a gangan jiki, ka zama mai mutunci, mai kwarjini. Kai furici ma, magana ma, hira ma ta wanda salatin Manzan Allah ya ratsa shi sai ta bambanta da waninsa. Don haka yana daga fa'idar salatin Manzan Allah wanke bawa, tsarkake bawa, ya yi fes, ya yi tas, i zama mai kima, mai daraja, mai alfarma, mai tsada, ba duniya ba har a lahira. Allah muke roƙo, arzikin salatin Annabi, Allah ka albarkaci wannan tasha ta Taswira.
Kai sa kai ya kware ga duk wanda suka sanya hannu don wannan shiri izo izuwa gare ku. Ni naku Muhammadu Mahi Naniya nake cewa Allahumma bi barakati salati alaihi ij'alna bis salati alaihi min alfaizin wa ala hawdihi min alwaridin ash-sharibin wa bi sunnatihi wa ta'atihi min al'amilin wa la tahul bainana wa bainahu sallallahu alaihi wa sallama la zahiran wala batinan برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام الله عليكم.
من